Tofa turkashi! Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Kamar yadda kuke gani dai a yanzu haka, daga Jamhuriyar Nijar ɗin, fadar Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani, shugaban jamhuriya, a yanzu haka dai ya jagoranci ɗaga tutar AES wacce aka ƙaddamar da ita a yau 3 ga watan Maris shekara ta 2025 a fadar gwamnatin Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani. Kamar yadda kuke gani a yanzu haka dai, dubin dubatar al'ummar gwamnatin CNSP sun halarci wannan biki na ƙaddamar da daga wannan tuta mai albarka ta AES ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani. Kamar yadda muka sani dai, tun a kwanakin baya shugaban ƙungiyar AES ɗin, Kanal Assimi Goita dai ya mallaki tasa tutar. Sai gashi a yanzu haka dai ana gudanar da bikin ɗaga tutar a fadar gwamnatin CNSP ɗin. Kamar yadda kuke gani dai a yanzu haka an fara gudanar da ɗaga wannan tuta dai, kamar yadda a yanzu haka kuke gani, tare da jagorancin Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani, cikin sarawa da girmamawa ga wannan tuta, tare da jigajigan gwamnatin CNSP irin su Ali Lamine Zeine, Prime Minister Ali Lamine Zeine, tare da su Janar Tumba da kuma shauran makarrabai dai na gwamnatin CNSP da ma 'yan gwagwarmaya. Kamar yadda a yanzu haka dai taron yake wakana a fadar gwamnatin CNSP, kamar yadda kuke gani a yanzu haka. To masu sauraro, za mu ɗan sanya muku kaɗan daga cikin yadda ta wakana, kamar yadda za ku ji sautin inda aka ɗaga tutar nan tare da yabo da jinjina ga wannan tuta dai. Kamar yadda kuke gani dai a yanzu haka ana ɗage tutar AES ɗin tare da tutar Jamhuriyar Nijar guri guda a tare, wanda a cikin wannan fada gidan gwamnatin CNSP dai hakan take wakana a yau ɗinnan. Wannan al'amari dai na nuna cewar gwamnatin CNSP tare da tafiyar wannan ƙungiya ta AES sun yi adabo, sun yi watsi da wannan ƙungiya ta ECOWAS. Kamar yadda dai muka sani tun a baya, to a yanzu haka ta sake tabbata, ƙungiyar AES ta ƙaddamar da tutarta. Sai dai mu ce makiya sai dai su ji kunya. Kamar yadda kuke gani a yanzu haka, ku saurari yadda taken yawa kana kamar yadda za ku ji. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya. To masu sauraro, wannan kenan kamar yadda muka tsakura muku kaɗan daga cikin taken yadda aka wakana, yadda ta wakana a fadar gwamnatin Jamhuriyar Nijar ɗin, bisa yadda aka gudanar da wannan biki na ɗaga wannan tuta mai alfarma mai daraja ta ɗaya a ƙasar Afirka, wanda ƙungiya ce wacce take tsaye da ƙafarta. Ƙungiyar AES dai ƙungiya ce wacce take tsaye da ƙafarta, ƙungiya ce wacce ba sa hannun Turawa, ba sa hannun wani a gefe guda, balle kuma ya zo ya ce sai abin da ya ga dama, sai abin da za a yi, saɓanin ƙungiyar ECOWAS wacce Tuni Jamhuriyar Nijar ɗin, Mali, Burkina suka yi watsi da wannan ƙungiya ta ECOWAS ɗin sakamakon irin dambaruwa da fafutuka da ake ta faman yi tsakanin ƙungiyar ECOWAS ɗin da ƙasashen yankin Sahel ɗin tun bayan juyin mulki a Jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina. Ƙungiyar ta ECOWAS ta tuso su a gaba, take ta yi musu abubuwa dai ba ji ba gani. Hakan ta jawo Jamhuriyar Nijar ta ce ta fice daga wannan ƙungiya ta ECOWAS ɗin. Haka Mali da kuma Burkina Faso su ma dai suka biyo bayan ficewar, kamar yadda dai duk muka sani a tarihance. Haka zalika, masu sauraro, suka rungumi tafiya ta ƙungiyar AES wanda suka kaddamar da ita tare da Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani, Kanal Assimi Goita, ko mu ce Janar Assimi Goita, shugaban wannan ƙungiya ta AES, tare da shugaban ƙasar Burkina Faso, wato Ibrahim Traore, wanda bayan gudanar da confederation da aka gudanar a birnin Yamai a Jamhuriyar Nijar, suka yi naɗi na waye zai jagoranci wannan ƙungiya ta AES, inda aka mallakawa shugaban ƙasar Mali, wato Janar Assimi Goita, jagorancin wannan ƙungiya ta AES, wanda shine jagoranta kuma uban tafiya, shi ke ƙaddamar da dukkan al'amura. Kamar yadda muka sani dai, wannan tuta ma dai hotunansa da bidiyonsa sun wakana, wanda tun a cikin makonnin da suka gabata Janar Assimi Goitan shi ya fara mallakar wannan tuta, inda aka nuno hotunansa a fadarsa. To sai gashi a yanzu haka dai a fadar gwamnatin CNSP su ma dai sun yi bikin ɗaga wannan tuta wadda aka ƙaddamar da ita tare da jagorancin Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani a fadar gidan gwamnatin ta CNSP. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafa wannan gwamnati mai albarka ta CNSP, sannan ya taimake ta a dukkan al'amuranta na yau da kullum, sannan ya ƙara ƙarfafa mata gwiwa wajen watsi da Turawa da kuma watsi da wannan ƙungiya ta ECOWAS wacce take shirin kawo barazana ga wannan ƙungiya ta AES ɗin, sannan ya ƙara ƙarfafa ƙafafen ƙasashen Afirka wajen shigowa cikin wannan tafiya ta ƙungiyar AES ɗin, wacce wannan tafiya ce dai ka iya haifar da ɗa mai ido. Kamar yadda dai muke gani, laya ta yi kyan rufi. To Allah ya ƙara rufa ta, ya ƙara taimakon wannan ƙungiya mai albarka ta AES. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗin ku, tsokacin ku dangance da bikin da aka yi na ɗaga tutar ƙungiyar AES ɗin a fadar gwamnatin CNSP ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai mun ji daga gare ku.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.